أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Dangin yabo da dangin godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komai mai kowa, da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, 'yan uwa, wannan sirri da zamu bada na almusawwiru aiki ne wanda ake aiwatar da shi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, fannoni da dama, alfarmar sayyidina Rasulullahi, sannan kuma ake samun biyan buƙata. Aiki ne kuma mai sauƙi, sannan kuma wato wanda ba shi da wahalar haɗawa, alfarmar manzon Allah. Sannan kuma aiki ne wanda yake da wato matuƙar a ban al'ajabi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ga ba wahala kuma ga zafi, alfarmar manzon Allah. To wannan aiki dai aiki ne wanda ana bin hanyoyi da dama a kansa. Ana bin aiki da ya kasance na fannin samun kuɗi, ana bin aiki da ya kasance na fannin buɗewar harkoki, sannan ana yin aiki da shi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala abin da ya shafi neman arziki a cikin lokacin da ake buƙata, kamar daga shekara ɗaya abin da ya ƙasa, alfarmar manzon Allah. A arzikin zai kasance daga wato yanayin aljanu ne, ko kuma zai kasance daga yanayin rauhanu ne, ko kuma zai kasance daga wato yanayin misali ta mutane ne. To alfarmar manzon Allah dai duk wannan aiki ana jujjuya shi fannoni daban-daban daban-daban, alfarmar manzon Allah. To amma cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi bayani akan abin da ya sauwaƙa in Allah ya so da wanda za mu faɗa in Allah ya so da kowa ya je shi ya samu dama ya jarraba, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, kamar yadda muka yi bayani, aikin yana yi fannoni da dama. To ba za mu ce muku ga wato abin da muka abu nan ba, amma abin da za mu ce wa mutum shine cikin amincewar Ubangiji, in Allah ya sa ka samu wannan wato bayani namu cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai ka yi ƙoƙari ka aiwatar da shi, alfarman manzon Allah, sai ka ga ikon Allah. Amma ga duk wanda ya kasance yake cikin wato hali na buƙatu kuma buƙatu na gaggawa, inda yake neman Allah ya buɗo masa ya kawo mashi kuɗi ba tare da wato ƙaƙƙauta ba, cikin gaggawa, alfarman manzon Allah. To cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kada ya yi ƙasa a gwiwa wajen ɗaukan wannan hatimi ya amfani da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai kalli biyan buƙatarsa, zai kuma gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, zai kuma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Alhamdulillahi, yadda wannan aiki yake almusawwiru, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, za ka yi wato aikin farko, za ka yi wato alwala. Za ka yi alwala. Idan kana alwalan nan cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ana buƙatar kana alwalan nan kana wurdin almusawwir, kana alwalan nan kana wurdin wannan almusawwir ɗin cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ana buƙatar ka yi 4,000. Ina fatan an fahimta. Misali, ana buƙatar a gurbin alwalar ka yi 414 cikin gaggawa, ya zama ka gama alwalan tare da gama wa'innan wurdi 414 ɗin. Kuma sannan wato ba a buƙatar ya zama alwalar wani waje ya bushe gabanin ka iso wani waje. Misali, za ka yi ne cikin amincewar Ubangiji, idan ka wanke fuska sai ka yi kaman 100. Idan dai ka wanke hannaye, misali ka wanke hannu ka yi 100, ka wanke fuska ka yi 100. Idan ka zo ka wato wanke hannu zuwa gwiwan hannu ka yi 100 cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan kana wanke ƙafafunka sai ka yi 100, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan an fahimta. To cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bayan ka aiwatar da wannan, sai ka zauna ka ci gaba da wurin almusawwir ɗin. Za ka yi 4,000 a gurbin alwala da kai alwalan nan ba za ka tashi ba, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ka dawo cikin ɗaki, ka zo ka shimfiɗa sallaya, sai ka tsaya a tsaye, sai ka yi 100. Idan ka yi 100 kana tsaye cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, daman ka samo yashinka, ka samu farin ƙyalle, ka zuba yashin a kai, to sai ka rubuta wannan hatimi ɗin. Idan ka rubuta wannan hatimi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ka samo jawul, luban zakar, zanjalu, duka ka same su cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum bai samu wannan zanjal ɗin ba, to zai iya aiwatar da aikin koda da jawul da luban zakar ɗin in Allah ya so da, amma na gari ake buƙata a dake su. In aka dake, sannan sai a wato in aka dake su sai a barbaɗa garin akan wannan hatimi ɗin. Bayan ka aiwatar da wannan wato 400 na wancan wurdin kana tsaye almusawwiru ɗin cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to abin da za ka yi, sai ka yi nafila raka'a huɗu. A kowace raka'a ana buƙatar ka karanta almusawwiru ɗin 400, kowace raka'a, raka'a huɗu, alfarman manzo Allah. Cikin amincewar Ubangiji, bayan ka yi zaman tahiya, to za ka karanta almusawwiru ɗin 40, sai ka yi sallama. Idan ka yi sallama, sai ka zana hatimin, sai ka zuba wannan gari na jawul ɗin da luban zakar a kai da zanjalu ɗin, sai ka barbaɗa akan wannan hatimin, sai ka rufe shi da wani farin ƙyallen, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka wato ɗauko launin kuɗin da kake buƙata ka saka a cikin wannan rijiyar. Idan ka saka a cikin wannan rijiya cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ci gaba da yin wurdin huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u, la ilaha illa huwal azizul hakim. Za ka yi ta wurdin, ka yi ta wurdin ta cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka samu 11,000 alfarman sayyidina Rasulullahi. Wato launin kuɗin da muke nufi, ma'ana kuɗi irin na wajen ku kenan, kuɗi irin na wajen ku, alfarman sayyidina Rasulullahi. Allah ya taimake mu, Allah ya tada mu cikin amincewar Ubangiji. Za ka aiwatar da haka tsawon kwana 7 alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfarman manzo Allah, idan har mutum ya aiwatar da wannan aiki to zai kalli ikon Allah cikin amincewar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Idan dai ka aiwatar da aikin, za ka kalli wato yanayin cewa lallai ijaba ta fara sauka. Ba mun ce za ka kalli kuɗi sun sauko maka ba ne, a'a, amma dai mutum ya daure aiwatar da wannan aiki matuƙar yana cikin buƙata mai nauyi mai kuma girma wacce yana neman biyan buƙata a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. To yan uwa, Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. In Allah ya sa da haka za a aiwatar da aikin nan kamar yadda muka yi bayani. Amma idan mutum bai fahimci wani abu ba, to sai ya kira wannan lamba in Allah ya sa da, saboda ya samu ƙarin wani bayani da ƙarin haske akan bayanin da aka yi. Amma idan ka fahimci komai, to in Allah ya sa da aka ɗauki aiki ne kawai ka aiwatar, ya rage gare ka, kuma kai ma wani izini ma ka tura ma wani ma ya amfana da shi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fahimci wani abu kuma shine sai ya kira 0901900 9946, 09019009946. Allah ya taimake mu, Allah ya tar da mu. Sai ƙoƙari wajen tura ma 'yan uwa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda su ma su amfana. Masha Allah, alhamdulillah.